Shugabannin mulkin sojoji na yankin AES sun jaddada cewa suna ƙoƙarin dawo da tsaro da yaƙi da cin hanci da gina tsarin siyasa mai dogaro da kansa. Sai dai kuma ƙungiyoyin farar hula na nuna damuwa kan tsawon lokacin miƙa mulki da kuma taƙaita wasu 'yancin ɗan adam da kuma rashin tabbas game da makomar dimokuraɗiyya. Al'ummar Nijar sun kasu kashi biyu, wasu na goyon bayan sojoji saboda tsaro, yayin da wasu ke buƙatar a gaggauta komawa mulkin farar hula. Sannan ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ya kamata a mayar da hankali a kai shi ne taɓarɓarewar tsaro a yankin Sahel, ciki har da Nijar. Rahotanni sun nuna cewa ƙungiyoyin IS Sahel da JNIM na ci gaba da kai hare-hare, sannan ana kai farmaki kan sojoji da fararen hula a ƙauyuka da dama na fuskantar gudun hijira. Bayanai sun bayyana cewa yankunan Tillabéri da Diffa na daga cikin wuraren da aka fi fama da matsalolin rashin tsaro. Sannan masana tsaro na cewa rashin cikakken haɗin kai tsakanin ƙasashen yankin na baiwa 'yan bindiga damar motsi cikin sauƙi. Sannan BBC Hausa ta kuma tattauna rikicin siyasa a tsakanin Nijar da ƙungiyar ECOWAS da kuma rawar ƙungiyar AES, Alliance of Sahel States, take takawa. Bayan ficewar Nijar daga wasu tsare-tsaren ECOWAS, an samu sauyin alƙibla a harkar tsaro, sannan Nijar ta fi karkata ga haɗin gwiwa da Mali da Burkina Faso. Sai dai masana na ganin cewa wannan rarrabuwar kai na iya kawo rage taimakon ƙasashen waje da kuma ƙara matsin tattalin arziki da kuma shafar rayuwar talakawa kai tsaye. Sannan rahotanni masu taɓa zuciya daga al'ummar Nijar, mutane na fuskantar tashin farashin kayan abinci da kuma ƙarancin ayyukan yi da kuma matsalar makarantu sakamakon rashin tsaro. Sannan manoma na kuma cewa tsaro ya hana mu zuwa gona yadda ya kamata, sannan iyaye kuma na nuna damuwa kan makomar 'ya'yansu, musamman yara da kuma matasa. A ƙarshe an jaddada cewa Nijar na cikin mawuyacin hali inda siyasa, tsaro da tattalin arziki ke haɗe wuri guda. Sannan makomar ƙasar za ta dogara ne kan yadda za a samar da tsaro mai ɗorewa da tasirin mulki, miƙa mulki mai karɓuwa da haɗin kan ƙasashen yankin Sahel. Sannan masu sauraron mu, wannan shine ƙarshen shirin mu na yau. Ku ci gaba da bibiyar BBC.